Shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya bayyana cewa cin amana ne ya sa bai yi nasara ba a zaɓen shekarar 2015. Ministan Babban Birnin Tarayyar Abuja, Nyesom Wike, ya ƙaddamar da rabon tan 550 na takin zamani ga manoma a Abuja. Gwamnatin Jihar Kano ta karɓi cikakken rahoton gudanar da aikin hajjin bana na shekarar 2025. Daga ƙetare kuwa, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Chadi ta bayyana cewa gwamnatin ƙasar ta fara janye jami'an diflomasiyyanta guda 29 daga ofishin jakadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin labaran mako mai zuwar muku ta MGR Broadcast. A yau muna 14 ga watan Satumba shekarar 2025, wanda ya daidai da 21 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447. Bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina. Kanun labaran aka ji, yanzu kuwa ga cikakkunsu tare da ni Fatima Adam Aliyu. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya bayyana cewa babban dalilin da ya jawo rashin nasararsa a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2015 shine cin amanar da wasu daga cikin na kusa da shi suka yi masa, lamarin da ya baiwa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari damar yin nasara. Jonathan, wanda ya bayyana hakan a yayin wani taro na tattaunawa kan dimokuraɗiyya da shugabanci, ya shiga zaɓen shekarar 2015 da cikakken ƙwarin gwiwa, amma daga baya ya fahimci cewa wasu daga cikin mutanen da ya fi dogaro da su sun bijire masa, abin da ya raunana matsayinsa a lokacin. Ya ƙara da cewa duk da haka ya amince da sakamakon zaɓen domin tabbatar da zaman lafiya da dimokuraɗiyya a Najeriya. Matakin, ya ce, ya kasance abin koyi ga shugabanni a ƙasashen duniya. A birnin tarayya, ministan babban birnin tarayyar Abuja, Nyesom Wike, ya ƙaddamar da rabon tan 550 na takin zamani ga manoma a Abuja, a kan gagarumin rangwame har na kashi 50 a ƙananan hukumomi shida da ke Abuja. Abokiyar aiki Maimunatu Adam Mandawari na da ci gaban labarin.
Wike, wanda shugaban ma'aikatansa Chidi Amadi ya wakilta, ya ce shirin na nufin ƙara samar da abinci, rage farashi da ƙarfafa tsaro ta fannin abinci bisa tsarin Sabon Fata na Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ya gargaɗi cewa an ɗauki matakai don tabbatar da kayan sun isa ga manoma na gaskiya ba tare da karkatarwa ba. A cewar sakataren sashen noma na Hukumar Birnin Tarayya, Ango Abdullahi, manoma za su samu abin feshi aƙalla guda 3,500 tare da takin zamani wanda ya kai tan 550. Yana mai jaddada cewa hukuma ta ƙudiri aniyar farfaɗo da harkar noma a babban birnin tarayya Abuja. Maimuna Adam Mandawari, MGR Broadcast.
A nan Kano kuma, a ranar Laraba 10 ga watan Satumba shekarar 2025, mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya karɓi cikakken rahoton gudanar da aikin hajjin bana na shekarar 2025 daga Hukumar Alhazai ta Jihar Kano. Taron karɓar rahoton ya gudana ne a yayin zaman Majalisar Zartarwa ta Jihar Kano, karo na 31, wanda aka gudanar a gidan gwamnati a Kwankwasiyya City. Amina Ɗahir Adam na da ci gaban labarin.
An bayyana irin shirye-shirye da tsare-tsaren da aka yi tun daga Kano har zuwa ƙasa mai tsarki, yadda aka gudanar da jigilar maniyyata sama da 10,000, da kuma nasarorin da aka cimma wajen kula da jin daɗin alhazai, musamman ɓangaren lafiya, sufuri da sauƙaƙa gudanar da ibada. Haka kuma rahoton ya fayyace ƙalubalen da aka fuskanta, ciki har da matsalolin kujerun jirage, ɗan jinkiri a wasu wuraren tsari, da batutuwan da suka shafi tsadar farashin kayan masarufi a ƙasar Saudiyya, tare da shawarwari kan yadda gwamnati za ta inganta ayyukan hajji a shekarar 2026. Gwamnan Jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya gode wa Hukumar Alhazai ta Jihar Kano bisa jajircewa da himma wajen tabbatar da cewa maniyyata daga jihar sun gudanar da ibadarsu cikin kwanciyar hankali da tsari. Ya kuma jaddada cewa gwamnatin jihar za ta ci gaba da ɗaukar duk matakan da suka dace domin ganin an inganta ayyukan hajji a gaba, musamman ta fuskar ilimi, tarbiyya, tsari, kiwon lafiya da ingantaccen sufuri.
Mai girma gwamnan ya yaba da haɗin kan da aka samu tsakanin hukumomin jihar da na tarayya, tare da yin addu'ar Allah ya karɓi ibadar maniyyatan da suka sauke farillansu cikin nasara a bana.
Bari mu karɓi wannan saƙo, daga baya labaran namu ya ɗaura.
Ina matasa, 'yan mata, 'yan ƙwalisa, ma'abota yanar gizo-gizo, ga MGR Broadcast, tasha ce da take watsa shirye-shiryenta a yanar gizo-gizo, kama TikTok, Facebook, Twitter, Instagram da dukkan wasu manhajoji da ake amfani da su. Sannan wannan kafa tana iya samo muku ingantattu har labarai, kama daga nan gida Najeriya da ma ƙasashen mu na ƙetare, har da labaran wasanni. Sannan wannan kafa tana iya tallata muku manhajojinku akan farashi mai sauƙi. Ku dai ku kasance da MGR Broadcast. MGR Broadcast za ku ce.
Ina iyayen da suke son 'ya'yansu su sami ingantaccen ilimin addini da na boko? Ku hanzarto ku zo makarantar Aisha Memorial School. Makaranta ce ɗaya tamkar da dubu, domin kuwa suna da ƙwararrun malamai gogaggu wanda za su tsaya su ba 'ya'yanku nagartaccen ilimi. In gajarce muku zance, ɗaliban wannan makaranta idan suna turanci ka ce yaran turawa ne, ga kuma iya furta larabci kamar a daular Larabawa. Aisha Memorial School suna nan a unguwar Hotoron Fulani, kusa da makabarta a cikin Kanon Dabo. A halin yanzu makarantar na karɓar sabbin ɗalibai a dukkan matakan karatu, nursery, firamare, har ma da secondary na shekarar karatun 2025 zuwa 2026. Ku hanzarta ku kawo 'ya'yanku makarantar Aisha Memorial School. Domin ƙarin bayani sai ku kira su kai tsaye ta wannan namba 08034519656. Aisha Memorial School ita ce makarantar da ta dace da 'ya'yanku. Barkanmu da dawowa, kada dai ku sha'afa, kuna sauraron labaran daga MGR Broadcast. Daga ƙetare kuwa, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Chadi ta bayyana cewa gwamnatin ƙasar ta fara janye jami'an diflomasiyyanta guda 29 daga ofishin jakadancinta na ƙasashen ƙetare, wanda suka haɗa da ƙasashen Cote d'Ivoire, Gabon da kuma Isra'ila, tare da rufe ofishinta na birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya. A daular Larabawa, shugaban haɗaɗɗiyar daular Larabawa Muhammad bin Zayed Al Nahyan ya kai ziyarar jaje ga takwaransa na Qatar a birnin Doha a ranar Laraba, jim kaɗan bayan wani harin Isra'ila a ƙasar. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. A makon da ya gabata ne tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya bayyana cin amana ne ya sa bai yi nasara ba a zaɓen shekarar 2015. Kazalika, ministan babban birnin tarayyar Abuja Nyesom Wike ya ƙaddamar da rabon tan 550 na takin zamani ga manoma a Abuja. Gwamnatin jihar Kano ta karɓi cikakken rahoton gudanar da aikin hajjin bana na shekarar 2025. Daga ƙetare kuwa, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Chadi ta bayyana cewa gwamnatin ƙasar ta fara janye jami'an diflomasiyyanta guda 29 daga ofishin jakadanci. A madadin wanda ya haɗa labaran Gaddafi Isiyaku Muhammad da sauran abokan aiki da suka taimaka labaran ya iso gare ku, Amina Ɗahir Adam da kuma Maimuna Adam Mandawari. Ni Fatima Adam Aliyu Kawo da na karanta labaran, nake cewa ku ci gaba da bibiyar MGR Broadcast a duk shafukan sada zumunta da kuke da su. Mu kasance lafiya.